29 ga watan Mai shekara ta 2023 aka rantsar da Dr. Dikko Umar Radda a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina. Da hawan Dr. Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina, ya kai ziyarar bazata a asibitin koyarwa da ke cikin birnin jihar Katsina, a inda ya biya ma majinyata mutum 35 kuɗin aikinsu.
Gwamna Malam Umar Dikko Radda zai sake bullo da manya-manyan motocin bus ga ɗalibai a manyan makarantu da ke cikin birnin jihar Katsina domin rage wahalhalun cire tallafin man fetur. Gwamna ya ba da umarnin haka ne a wani taron gaggawa da ya kira a KTSTA.
Gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya ba da umarni ga hukumar sufuri, watakan KTSTA, motocin gwamnati kada su ƙara kuɗin mota a cikin gida, ma'ana kamar daga cikin Katsina zuwa Daura, zuwa Funtuwa, zuwa duk sassan da suke a cikin jihar Katsina, kada a ƙara kuɗi domin sauƙaƙa wa al'umma a yanayin rayuwa.
Da samun sanarwa gwamnatin tarayya ta cire tallafin man fetur, masu gidajen mai a jihar Katsina suka tarfe gidajen mansu. Wannan ya sanya sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina, wato Malam Dr. Dikko Umar Radda, ya kira taron gaugawa ga masu ruwa da tsaki, ma'ana dilolin da suke sai da mai a jihar Katsina. Ya ba da umarnin cewa kowane mai gidan mai ya buɗe gidan man shi domin samun sauƙin cunkoson shan mai ga al'ummar jihar Katsina.
Dr. Dikko Umar Radda, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina, ya roƙi ƙungiyar 'yan ƙwadago reshen jihar Katsina da su dakatar da yajin aikin cire tallafin man fetur da za su aiwatar.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya umarci shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Katsina da kowannensu ya zauna a ƙaramar hukumarsa domin su riƙa kawo mashi bayanin tsaro a kullum.
Gwamnan jihar Katsina zai fara tantance ma'aikatan jihar Katsina. Gwamnan ya bayyanar da haka ne a lokacin da yake tattaunawa da shugabannin ƙananan hukumomi namu na jihar Katsina su 34 a ofishinsa ranar Litinin. Gwamnan Radda ya yi taron tsaro karo na farko a gwamnatinsa. Ya yi duba ne a yanayin tsaro da kuma tsara dabarun ci gaba da kuma ɗorewar zaman lafiya da ci gaba da ake samu a jihar Katsina.
Mai girma zababben gwamnan jihar Katsina Malam Dr. Dikko Umar Radda ya bayyana aniyarsa ta ɗaukar malaman makaranta na N-Power domin su zama ma'aikatan gwamnati na dindindin, tare da sharaɗi na musamman. Wannan sharaɗi shine na jarabawa ko kuma yin jarabawa gwaji ga wa'annan malamai. Ga duk wanda ya zamanto ya ci wannan jarabawa, to ya zama ƙwararre kenan a fannin aikinsa, zai zama cikakken ma'aikacin gwamnati. Sabon gwamnan ya bayyana haka ne a ranar 6 ga watan Yuni tare da ƙungiyar malamai ta jihar Katsina. Malam Umaru Dikko Radda ya kai ziyarar duba aiki a madatsar ruwa ta Ɗanja domin gane mai idansa inda aikin ya tsaya domin ci gaban wannan aiki. Ya kai ziyarar ne domin gane mai idansa irin ci gaban da aka samu. Ya samu rakiyar mataimakinsa Faruk Lawal Jobe tare da tsohon kwamishinan ruwa Malam Musa Adamu Funtuwa. Haka zalika ya zagaya a fannoni daban-daban na wannan madatsar ruwa, inda kuma ya yaba a matsayin aikin a inda ake.
Jihar Katsina tana buƙatar shugaba jajirtacce mai ilimi. Alhamdulillah, Allah ya bamu Dakta Dikko Umar Radda.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda a ranar Litinin ya yi umarni da dakatar da bayar da gidaje da filaye a faɗin jihar nan. Babu wata ƙaramar hukuma ko ma'aikata da za ta sake ba da filaye ko gidaje ga wani mutum ko ƙungiya.
Dr. Dikko Umar Radda ya yi alkawari a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe cewa zai inganta tsaro, lafiya, ilimi. To yanzu mun gani wasa farin girki.
Dikko Umar Radda alkhairi ne ga al'ummar jihar Katsina. Da zuwarsa a matsayin gwamnan jihar Katsina ya fara ayyukan alkhairi.
Dikko Radda, gwamnan Radda.